Me za ki ce akan zargin da yake miki?
Hajara, dole ki amsa wannan tambayar. Me yasa ke yin shiru?
Wai meye ne sai ka kani ƙara kotu? Kawai in ka gaji da ni ka sauwaƙe mini, kowa ya kama gabansa.
Sai kin gaya kotu waye wancan azzalumin kwarto ɗan iska mazinaci mai neman matan mutane.
Kai ne kwarto kuma kai ne ɗan iska. Kaka ƙara zagin shi wallahi.
Ai shari'a ba a shirya mata. Duk lokacin da kotu ta saka, dole ne a yi biyayya a zo a daidai wannan lokacin.
Yallaɓai, a taimaka a tambayan min ita. To ni menene matsayina a gurinta?
Allah ya isa tsakanina da ke. Shegiya, azzalima, mutunciya. Ke wallahi baki san darajar aure ba.
Mansur, don Allah ka yafe min, ka yafe min don Allah, na san na cutar da kai, don Allah ka yafe min, Mansur.
Ko mutuwa kika yi, ba zan daina aiko miki da addu'an tsinuwa ba. Kuma zan ci gaba da yi miki fatar mummunan sakamako har zuwa ranar alkiyama.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne. Idan kuwa ka ga baƙi, to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya akan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
A duba da yau ban ce komai ba a kotun nan mai albarka, rubutu kawai na tsaya ina yi, ina tattara duk wa'ansu alƙalaman bayanai ne na masu ƙorafi da kuma wanda aka kawo ƙorafi, wanda muka duba muka ga cewar yana da kyau dukkanin masoya in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu. Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.
Ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya.
Soyayya, soyayya.
A duk tsawon zamana da ita na tsawon watanni 3, ni dai wallahi ban taɓa zargin ta ba. Ban taɓa kawowa a raina tana cin amana ta ba. Duk inda ta tambaye ni za ta je, a take nake ba ta umarnin ta je. Kuma na san tana kasuwanci. Yau sai ta ce min za ta je Kano sarin kaya, kuma za ta iya ɗaukar kwana 3 zuwa 2 a can. Wani lokacin idan ta ce min za ta je Dubai, har airport nake kai ta. Daga nan Sokoto ta hau jirgi zuwa Abuja. Wani lokacin kuma Lagos. A taƙaice dai ba ta yin sati 2 mai kyau a gidana ba tare da ta yi tafiya ba. A wata tafiya da ta yi.
Malam Jafar, ya kamata ka yi ƙoƙari kai wa kotu bayani, amma fa sai ka danna zuciyarka, ka yi haƙuri, sannan kuma ka danna emotion ɗin da zai hana ka bayyana hujjojinka.
Na gode ya mai girma mai shari'a, abin ne da ɓacin rai. A wata tafiya da ta yi cikin dare, sai wani abokina kuma amini na ya kira ni cikin dare. Ya ce min ya ga matata Hajara a gurin cin abinci tare da wani a garin Abuja. Na ce masa ƙarya yake, amma ya rantse mun akan lalle ya ganta. Ta shigo gurin ne sanye da face mask, amma ya ce ya gane ta saboda muryarta da ya ji.
Ba fuskarta ya gani ba, muryarta ya gane?
Shi yasa ni ma na Musa, na ce da shi ƙarya yake yi, saboda matata Hajara lallai tana Dubai. Saboda ƙaryata su inda na yi, shi yasa ya ɗauki hotonta cikin hikima ya aiko min da shi. Sai kuwa na tabbatar da lallai ita ce.
Kai ka gane ta duk da fuskar ta a rufe take?
Ai ranki shi daɗe, ko a cikin buhu aka saka Hajara aka ɗinke, in dai za a tsayar da buhun, to tabbas zan ce wannan Hajara ce. To amma ba wannan ne hujjata ba, ya mai girma mai shari'a. Kayan da na kai ta airport da su, waɗannan kayan dai su ne a jikin ta, mai girma mai shari'a.
Oda, oda. Wato yanzu kana zargin matanka da cin amana ka kenan. Tana mu'amala da wani namiji a waje, ko kuma in ce a wani gari.
Wannan shine babban abin da nake zargi, ya mai girma mai shari'a. Kuma shi yasa na kawo ta wannan ƙara kotu ta soyayya. Saboda na yi na yi ta gaya min wanda take mu'amala da shi, amma ta ƙi. Wataƙila tun da na kawo ta kotu za ta iya gaya kotu.
Hajara.
Na'am, ya mai shari'a.
Tambayar da zan yi miki na farko, wai shin wannan mai suna Jafar ɗin nan mijinki ne?
Haka ne ya mai shari'a, mijina ne.
Good. Me yasa lokacin da kotu ta nemi ki zo kika ki zuwa har sai da aka tura jami'an tsaro sannan kika zo?
Ya mai shari'a, saboda ban shirya shari'ar ba. Ina jiran lauya na ya dawo daga tafiyan da ya yi.
Ai shari'a ba a shirya mata, duk lokacin da kotu ta saka dole ne a yi biyayya a zo a daidai wannan lokacin. Sannan kuma me yasa baki faɗa lauyan naki ya kira kotu ba?
Ya mai shari'a, ni kawai idan ya gaji da ni kawai ya sauwaƙe min, kowa ya kama gaban shi.
Idan ma hakan ne kike so, dole sai kin amsa tambayoyin mu tukunna. Kin ji ai abin da ya faɗa gaba ɗaya.
Na ji.
Me za ki ce akan zargin da yake miki?
Hajara, dole ki amsa wannan tambayar. Me yasa ke yin shiru?
Ni ba cin amanarsa nake yi ba, sharri kawai yake yi min.
Yanzu kenan kina so ki ce da ni ba ke aka gani a gidan abincin ba. Hotel ɗin da aka ganki aka ɗau hoto aka tura masa ba ke bace.
Ni ba cin amanarsa nake yi ba.
Shin ke ce a hoton ko ba ke bace? Tambayar da aka yi miki kawai.
Ni ce a ciki. Wai meye ne sai ka kani ƙara kotu? Kawai in ka gaji da ni ka sauwaƙe mini, kowa ya kama gabansa.
Sai kin gaya kotu waye wancan azzalumin kwarto ɗan iska mazinaci mai neman matan mutane.
Kai ne kwarto kuma kai ne ɗan iska. Kaka ƙara zagin shi wallahi.
Na zage shi ɗan iska ne, kuma wallahi yau dole sai asirin sa ya tono.
Ya isa haka, ke Hajara.
Na'am.
In har kin yadda ke ce a cikin hoton, To waye ne shi wancan wanda kika je gidan abincin da shi?
Abokin kasuwanci na ne.
Abokin kasuwancin ki kike fita da shi da daddare? A ranar da kika ce za ki tashi zuwa Dubai?
Ki amsa tambayar nan Hajara, ya aka yi haka? Me hana ku tashi a wannan ranar? Kuma sannan me ne tarayya tsakanin ke da abokin kasuwancinki tunda har kin san ke matar aure ce?
Ya mai shari'a, a daren ranar an yi cancel ɗin ticket ɗina ne akan sai gobe za mu tashi. Shi ne muka je muka yi booking ɗin hotel ɗaya. Kuma da muka je muka ci abinci muka dawo, kowa ya hanyar ɗakinsa.
Hajara, muna buƙatar ki bamu nambar wancan abokin aikin naki, saboda Auwal ya tambaye ki kin ki bada nambar. Kuma lalle ki sani wannan kotun tana son ta gayyato shi.
Kawai ya mai girma mai shari'a, ba zan iya bayarwa ba.
Dole ki bada nambar, kuma dole shi ma ya amsa gayyata. Saboda kin ga shi shaida ne, kuma duk wanda aka kira ya zo ya bada shaida dole ya zo.
Don Allah a ƙyale shi. Kar a gayyato shi wurin nan ya mai shari'a.
Kun gani ko? Ta fara kukan munafurci. Saboda ta san azzalumi ne, kwarto ne, mazinaci mai neman matan mutane.
Kai ne mazinaci kuma kai ne kwarto, domin kai ne kake neman matar shi ta aure.
Ban gane ba, me yake nufi?
Tun da yanzu asirinmu ya tonu, duniya kuma tana kallon mu. Ko ba kai tsaye ake nuna wannan shari'ar ba, asirina ya riga ya tonu, kawai a yi ta ƙare. Wanda munafikin naka ya tura maka hotunan mu, to mijina ne na aure.
Mijinki? Allah taimake ku. Yallaɓai, a taimaka a tambayan min ita. To ni menene matsayina a gurinta? Saboda gaskiya ni dai na ruɗe. Ban san me take nufi ba ya mai girma mai shari'a. Na san dai na nemi aurenta kuma an ɗaura mana aure yau wata 3 kenan. Na biya sadaki har miliyan 5 komai da komai. Saboda ta ce min ta taɓa aure, aurenta ya mutu da jimawa. Ya masu girma mai shari'a, dan Allah taimaka a tambayar min ita.
Jafar, ka nutsu. Hajara ba za ta bar wannan kotun ba har sai ta warware mana wannan kullum.
Tausaya ma juna.
Hajara.
Na'am.
Me kike nufi da Jafar shine mazinaci kuma maci amana? Kuma ya aka yi wancan shi ya zama mijinki?
Kafin ta amsa wannan, kaffa ki manta kin tabbatar mana cewa Jafar mijinki ne.
Haka ne ya mai shari'a, amma auren da na ɗaura da shi bai halatta ba. Wancan na Abuja shine wanda muka yi aure da shi tsawon wata 4.
Kin auri Jafar kenan bayan auren ki da wata ɗaya da wancan na Abuja, ko?
Eh, ranki ya daɗe. Zaman da nake yi a wurinka shine zaman cin amana. Mijina na aure shine na Abuja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jar uba.
Ina security, ku fita da wannan wanda ya magana nan, nan ba kasuwa ba ce.
A ya mai shari'a, a gafarce ni, abun ne ya rikita ni sosai wallahi.
Bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya.
To ya kamata a kiyaye duk wanda ya sake magana ba tare da ya nemi izini ba, to gaskiya zai fita, don wata maganar ma yana iya jawo hukunci. Hajara.
Na'am.
Ina shi wancan na Abujan?
Yana can Abuja.
Ya san kina wata rayuwar daban da wani a waje?
Gaskiya bai sani ba, amma na san a yanzu dole zai sani. Saboda wannan shari'a za ta iya zuwa ko ina, ko bai gani ba wani zai gani.
Oh, amazing.
A'a, ya dai mai shari'a. Baki taɓa ganin makauniyar shari'a irin wannan ba ko?
Ba wai ban taɓa ganin shari'a makauniyar shari'a irin wannan ba ne. Wato confidence ɗinta ne ke bani mamaki.
Ya mai girma mai shari'a.
Malam Awal, muna da tsaraba ne ko albishir da za ka yi mana?
Akwai, ya mai shari'a.
To dan Allah sai ka kama mana a gurguje don ba mu da lokaci.
Ba zan jima ba insha Allah. Ya mai girma mai shari'a, bayan da Jafar ya kawo ƙara wannan kotu mai albarka, ya ba mu dukkan bayanan da shari'a ta kunsa, muka shiga bincike kamar yadda al'adar kotun take. Mun fara da bincike kan hoton da aka tura wa ita Hajara da wanda ya turo hoton. Daga nan akwai abokin Jafar mai suna Mahmud. Hakika ya ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske, kuma ya yi ƙoƙari wajen taya mu wannan bincike. Kuma daga nan muka ba shi dama akan ya bincika mana wanda Hajara take tare da shi a yanzu. Sannan kuma muka ce ya bincika mana gidan wannan abinci. Kuma haka aka yi, ringa zuwa gidan abincin lokaci zuwa lokaci, har Allah ya sa wata rana aka dace ya je ya samu shi wannan bawan Allah. Kuma aka samu wasu da suka san shi wannan mutum a gurin wannan sai da abinci, suka yi masa bayani dalla-dalla akan yadda mutumin yake. Hasali dai wannan mutum sunansa Tahir. Haka ne, Hajara? To kuma dai ya mai shari'a, wannan mutum sunansa Tahir, kuma yanzu haka muna nan tare da shi, yana ɗakin da aka saba ajiye baki idan sun zo shaida, yana tare da mu. Sai dai za mu nemi afuwar masu girma masu shari'a, domin Tahir a halin da ake ciki ya fusata ƙwarai da gaske, har ya zarce Jafar fusata. Saboda haka idan ya shigo da halin da ya nuna, sai a yi masa afuwa a gafarta masa.
Soyayya, soyayya.
Allah ya isa tsakanina da ke. Shegiya, azzalima, mutuciya. Ke wallahi baki san darajar aure ba.
A dakata Tahir, dakata. Nan kotu kake, kar kai mari a nan gurin. Ga guri, ka zo ka nemi guri ka zauna.
Tahir, saurara, kar ka taɓa ta, ka nutsu. Idan ka kuskura ka taɓa ta, hukuncin da zai biyo baya mai tsauri ne.
Ranku ya daɗe, wannan yarinyan ta cuce ni, ta zalunce ni. Ina masifar santa, amma ku duba abin da ta yi mini. Kullum magana ɗaya, wajen aikinta na Sokoto sun ƙi sakinta. Kullum tunanina idan ta je Sokoto aiki take zuwa, idan ta samu dama sai ta zo Abuja hutu. Ashe wurin wannan banzan take zuwa. Ka yi haƙuri malam, ashe kai ma a ruɗe kake. Ai kai ne banza, me yasa ta gwamnati auka? Aure na is totally invalid. Dan Allah alƙali ku bari in tara mata gajiya wannan banza.
Wallahi ina son ka Tahir, kuma ina matuƙar ƙaunar ka, don Allah.
Ƙarya kike munafuka.
Shikenan Tahir, mun baka dama ne kai magana domin ka ɗan huce haushin da ke ranka, sai ka samu waje ka zauna.
Tahir, bismillah, ga guri nan, ka zo ka zauna.
Man Tahir.
Na'am.
Ko za ka iya faɗa kotu tun yaushe ne aka ɗaura maka aure da Hajara?
Aure na da ita ya kai wata 4 kamar yadda ta faɗa.
Kai kuma fa Jafar?
Wata 3 ne ya mai girma mai shari'a.
A taƙaice dai Jafar, ba ka da aure tsakanin kai da Hajara, don ba a ɗaura aure akan aure.
Eh, ai ban sani ba. Ko yanzu zan iya kawo shaidun da aka ɗaura auren a gaban su.
Wai tukunna ma Hajara.
Na'am.
Waliyinki na Abuja shine kuma na Sokoto? Iyayenki ku suna sane da yadda abin da kike ciki?
A'a, sun rasu.
To waye ne ya tsaya miki Abuja aka ɗaura aurenki da Tahir?
Wani ƙanin babana ne wanda ke zaune a Suleja.
Na Sokoto fa?
Su wa'innan gaskiya biyan su kawai ne, dangina ne na ƙarya.
Tahir.
Ya mai girma mai shari'a.
Wannan shari'ar yanzu ta warware kanta, saboda mu a wajenmu har yanzu kai ne mijinta. Shi Jafar kawai yana tare da matarka ne cikin rashin sani.
Inna lillahi. Wallahi alƙali na sake ta saki uku.
Jafar, ai babu saki a hannunka, saboda ba matarka ba ce.
Ya mai girma mai shari'a, dan Allah a bani dama in daki matan nan bushe haushi. Wallahi baƙin ciki zai kashe ni in dai ban dake ta ba. Da aure na a kanta za ta je ta auri wani?
Haba Malam Tahir, kai haƙuri mana, tun da za a ma magana kaki, ko sai an haɗa ka da security ne?
Security kuma? A dike ni a hana ni kuka? Da kun san haka ne, ai da ba ku gayyace ni ba. Da sai a yi shari'a a kira ni a ce ga abin da ya faru.
Tahir, don Allah ka zauna, ka yi haƙuri, kuma kar ka sake yunƙurin ɗaukan doka a hannu.
Ɗan uwa, yi haƙuri. Tabbas na san ina cikin tashin hankali, amma na san naka yafi nawa.
Hajara, kina da juna biyu a yanzu?
A'a, babu.
Kin tabbatar ko dai ya kamata a je asibiti a yi gwaji?
Tabbas ba ni da shi, saboda ina shan ƙwayoyin hana ɗaukar ciki.
A'udhu billahi. Kun ji ko? Ina can ina jira in ji an samu rabo. Ashe ita tana can tana hana kanta ɗaukan ciki.
Hakan ma ai yafi, da ta samu juna, ai da yanzu ba mu san a yadda muke ba. Matsiyaciya ta san me take yi.
Jafar, ka iya bakinka. Kotu ba za ta lamunci sakin baki mutum ya faɗi abin da ya ga dama akan abokin shari'arsa ba.
A gafarce ni ya mai girma mai shari'a, abin ne da ciwo.
Awal, ya aka yi?
Akwai wani sabon al'amari ya mai shari'a.
Tafi kai tsaye ka faɗa mana kawai.
Wani bawan Allah ya kira waya daga Saudiya, ya ce yanzu haka yana nan a ɗakinsa yana kallon shirin Kotun Soyayya kai tsaye.
To sai aka yi ya?
Ya ce yana da abin cewa akan wannan shari'a ta Hajara da ake gudanarwa. Saboda haka yana so a bashi dama shi ma ya tofa wani abu.
Ya mai gida mai shari'a, ni zan tafi, ni na yafe su duka, har shi kansa Tahir ɗin in ya ga dama ya sake ni.
Hajara, koma ki zauna, ba inda za ki je sai an gama shari'an nan.
Awal, haɗa mu da shi mu ji me zai ce da mu. Wanne taimako ne bayaninsa zai yi wa wannan shari'ar?
Akwai buƙatar a ɗan ba mu haɗin kai domin a zan haɗa alƙalai da kuma shi wannan bawan Allah.
Assalamu alaikum mahalarta kotun soyayya da alƙalai da kuma masu ƙara da kuma waɗanda ake ƙara.
Wa alaikumus salam. Malam, kai tsaye ko za ka iya faɗa wa kotu ko kai wane ne da kuma dalilan da suka sa kake so kai wa kotu bayani?
Ya mai shari'a, sunana Mansur Abdullahi, ni kuma haifaffen jihar Kano ne. Amma yanzu ina Saudiya kuma na shekara aƙalla 30 a can. Tun ina ɗan shekara 15 na bi wani ɗan uwana da ke zaune a can. A yanzu dai Saudiya ne gidana kuma na zama ɗan can.
Madalla da wannan gabatarwa, Malam Mansur. Yanzu dai za mu so mu ji menene dalilan da suka sa kake so kai wa kotun soyayya bayani.
Ya mai shari'a, ina so kotu da su waɗannan mutane biyu su sani dukkansu babu mijin Hajara a ciki.
What?
This is unbelievable.
Wai malam, me yasa za ka faɗi haka? Wani fatawa ne kake da shi da zai raba Hajara da mijinta Tahir na farko?
A'a, ni ba malami ba ne ba. Ban san wata fatawa ba. Ni ma hukuncin da ka yanke ne ya sa na faɗi haka. Saboda idan har magana ake yi na jimawa tare da ita, to ni a yanzu haka akwai aure na a kanta. Dan na aure ta yau tsawon shekara guda kenan da wata 2. A lokacin tana zaman tukari a nan Saudiya. Kuma na san ta gudo Najeriya ne da aure na a kanta.
Yanzu Mansur, kana nufin ka ce da ni kai ma mijin Hajara ne?
Ƙwarai da gaske, ai ga ta nan a gabanku, ku tambaye ta. Ni dai ban sake ta ba, ta dawo gida Najeriya.
Kuma akwai kuɗina da ta ɗiba ta gudu da su har riyal 5,000.
Hajara, kin san wannan bawan Allah?
Na san shi, ya mai girma mai shari'a.
To me tsakaninki da shi?
Mijina ne, a yanzu shi ne mijina.
Ni kuma ba.
Ai wato idan ta shekara ɗaya da wannan mutumin, to kai ma yanzu ba matarka ba ce. Kai ma yanzu matar wani kake aura a cikin rashin sani.
He, Hajara, Allah ya isa, Allah ya isa.
A'a, in ma za ka tsine mata to ba a nan kotu ba, ka bari in kun fita waje.
Mansur, muna so ka yi mana cikakken bayani akan mu'amalarka da kai da Hajara.
Ya mai shari'a, na auri Hajara shekara ɗaya baya, kuma ni ma a matsayin bazawara na aure ta. Kuma kafin ni na san ta auri aƙalla maza biyu, amma dai ina da tabbacin mutuwar aurensu. Sai dai ban sani ba ko bayan ta aure ni ta yi wani auren a ɓoye. Rabuwata da ita kuma an neme ta an rasa a can Makka. Na duba babu kuɗi na riyal 5,000 da na jima ina ajiyewa. Sannan da wasu sarƙoƙi na gwalagwalai da zobunan azurfa da na sara na ajiye. Kuma dama sana'ata kenan. Na yi ta neman ta babu labari, sai na ji an ce tana Jidda tana shirin dawowa Najeriya. Kafin na yi wani yunƙuri har ta riga ta tafi. Daga lokacin na yi ta neman ta a waya amma ba ta ɗauka. Ƙarshe ma na daina samun ta, kuma duk 'yan uwa ba su san inda ta tafi ba. Ashe ba ta Kano, ba ta Kaduna, ta ɓuya a Abuja. A taƙaice dai ban sake jin ɗuriyarta ba, sai yanzu da nake kallon wannan shari'a taku. Dama bai taɓa wuce ni ba.
Ok, yanzu me za ka ce akan wannan abubuwan nan da suke faruwa? Za ka iya yafe waɗannan mutanen da suka auri matarka a cikin rashin sani?
Ai ni ba su da laifi ko a wajen Allah, don haka ba sa buƙatar sai na yafe musu. Dukkansu damfararsu aka yi. Idan ma suna da laifi, to ba zai wuce sakaci wajen bincike kafin a yi aure ba. Don haka ni ba ni da wani abu a kansu. Ita dai Hajara, na gode wa Allah da ya zama babu jini na a tare da ita. Kuɗina da ta sata da kuma sarƙoƙina wannan duk na barta da Allah. Batun aure kuma na sake ta saki uku, sannan kuma ba ni ba ita har abada. Da wannan nake yi muku sallama da kuma bankwana. Na gode, kuma zan ci gaba da bibiyar shirinku, zan ci gaba da kallon ku daga nan gida Makka.
Mansur, don Allah ka yafe min, ka yafe min don Allah, na san na cutar da kai, don Allah ka yafe min, Mansur.
Hajara, ai ya riga ya tafi, yanzu ba ma tare da shi akan waya.
Ai yana kallo kuma yana ji na.
Idan ma yana jin ki, aiki ba za ki gan shi ba yanzu ko? Don haka ki je ta wata hanya ki neme shi, ki roƙe shi gafara ya yafe miki.
Yanzu waɗanda za ki nemi yafiyarsu, waɗannan mutanen guda biyu da Jafar da Tayir, su ya kamata ki nemi yafiyarsu.
Idan kika buɗe baki kika yi min magana, sai na fasa miki baki. Ba zan taɓa yafe miki ba, muguwa. Allah ya ƙara tona miki asiri. Yanzu ma watakila akwai wasu mazan da ba mu sani ba.
Ina neman izinin alƙalai saboda zan fita. Ba na son ganin Hajara wallahi.
Hajara.
Na'am ya mai shari'a.
Ina so ne miki wata tambaya, amma fa gaskiyar ki nake so ki gaya.
To ya mai girma mai shari'a.
Me yasa kika ci mutunci da kimar auren sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me yasa kika mai da aure kamar rigar sakawa? Ki saka lokacin da kike so kuma ki cire lokacin da kike so. Shin a cikin zuciyarki ba kya jin kin saba wa Allah? Ki bani amsa mana.
Son zuciya ne ya kai ni ga aikata haka, ya mai girma mai shari'a.
Dama ai son zuciya ya ɓatinta.
Tabbas duk wani wanda zai maida son zuciya hanyar samun farin cikinsa, to ko wannan mutumin ya tabbata mai son zuciya.
Ya mai girma mai shari'a, wallahi wallahi duk na yi nadamar abubuwan da na aikata, ya mai shari'a.
Ta yaya kotu za ta gane cewa kin yi nadama?
Zubar hawaye na kaɗai ya isa ku gane cewa na yi da na sani.
Hawayen da yake fita daga idanunki ai ba shi zai tabbatarwa da kotu cewa kin yi nadama ba. Mugu ma idan ya gawurta a mugunta, kuka yake yi. Haka makirin da ya gawurta yana kukan makircin da yake kullawa.
Wannan gaskiya ne.
Ya mai shari'a, zan fasa wani bara gurbin kwai wanda su kansu ba su san da shi ba. Ba su kaɗai na aura ba, kuma ba su kaɗai suka faɗa ko mata ba.
Me kike nufi?
Ya mai shari'a, Tahir, Mansur, Jafar duka babu wani mijina a cikin auren sunna.
Menene?
Kotu tana sauraron ki.
Tabbas aurena da Mansur ya fi shekara 1 kamar yadda ya faɗa. Haka ma aurena da Tahir wata 4 ne. Sannan shi Jafar aurena da shi wata 3 ne. Sai dai dukansu ba su ba ne asalin mazajena. Asalin mijina yana wani ƙauye a cikin jihar Bauchi. Garin kakannina ne, garin da inda na je hutu har nake manta da wata rayuwa ta birni. Sabida ina son garin, ya mai shari'a, aƙalla aurena da shi ya fi shekara 6. Kasancewarsa shi ɗan ƙauye ne, kuma tun asali ni da karatuna ya ganni. Ƙaddara ce kawai ta sa ni na aure shi, shi yasa ya bani damar yin aiki. Duk da cewa shi baya aikin. Sannan duk watan duniya ina aika masa da saƙo, shi yasa ma bai damu da dawowata ba. Auren da ya ƙara ma a garin, ni ne masa komai da komai, ya mai shari'a. Sallau na maroƙi shine asalin mijina, shine wanda ya karɓi aurena a wajen kakannina.
Gaskiya tun da nake ban taɓa ganin tsinanniya irin ki ba, Hajara. Ashe ke shaidaniya ce? Tabbas dole a kira mata da jakadun shaidanu. Kai kun ma fi jakadun shaidanu, kamata ya a rinka kiran ku da iyayen shaidanu.
To, lallai Hajara, lallai ina ganin ba kya tsoron mutuwa. Ba kya tuna kwanciyar kabari da auren kike shuka tsiya? Kina haifar da masifa a doron ƙasa? Ta yaya za mu samu ruwan sama irin ku kuna taka ƙasa? Kuna aikata fasadi a kan ƙasa yadda kuka ga dama.
Yanzu Hajara, menene ribar ki a duk waɗannan abubuwan nan da kika aikata?
Na'am.
Baki ji tambayar ba ce ko kuma in sake maimaita miki ita?
Na ji, ya mai girma mai shari'a.
Ki faɗa kotu ribar da kika samu da ta sa kika aikata duk waɗannan abebaɗan. Domin labarin ki ya zama izina ga duk waɗanda suke da so su yi irin wannan halayyar nan naki.
Burina kawai na tara abin duniya. Duk wanda na aura, ina yaƙinin zai mutu in ci tumunin takaba. Duk da cewa ba na so na haihu da kowa a cikinsu, tunda ina da yarana guda biyu da asalin tsohon mijina. Shi ma yaran baya tare da su, na tura su bodin da ke garin Abuja. Ina roƙon wannan kotu da duk jama'ar da na ɓata wa rai, don Allah su yafe.
Har abada ba zan taɓa yafe miki ba. Ba za ki taɓa tsira a cikin addu'o'ina ba. Ko mutuwa kika yi, ba zan daina aiko miki da addu'an tsinuwa ba. Kuma zan ci gaba da yi miki fatar mummunan sakamako har zuwa ranar alkiyama.
Ai ba za ki kuka ba, asalin kukan da zaki yana nan zuwa. Ranar da zaki wayi gari ki girbi mummunan sakamako na abubuwan da kika aikata da hannunki. A nan zaki fahimci lokacin da kika bata ba ala kore yake ba. A cikin lokacin ki ne masu muhimmanci wanda ya kamata ki amfani da su ta hanyar da ya dace domin ki rabauta.
Kotu ta ba da umarni a tsare Hajara har tsawon wata 3 har sai ta biya duk kuɗaɗen da waɗannan mutanen nan suka kashe akan aurenta. Za ta biya kowannen ku miliyan 2 saboda ɓata suna da zamba cikin aminci. Bayan haka kotu tana kira ga mutane masu neman aure da su ringa tsananta bincike Don gudun faɗawa tarko a hannun irin waɗannan mutane 'yan jarin hujja.
Kun ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Soyayya, soyayya.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne. Idan kuwa ka ga baƙi, to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya akan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
A duba da yau ban ce komai ba a kotun nan mai albarka, rubutu kawai na tsaya ina yi, ina tattara duk wa'ansu alƙalaman bayanai ne na masu ƙorafi da kuma wanda aka kawo ƙorafi, wanda muka duba muka ga cewar yana da kyau dukkanin masoya in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu. Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.